'Yan bindiga sun sace 'ya'ya da jikokin Sarkin Kagarko a fadarsa. Gwamnatin tarayya ta ƙara harajin shigo da shinkafa da alkama. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yi watsi da ɗaya daga cikin ƙararrakin da aka shigar kan nasarar Tinubu. Tsohuwar ministar Sudan ta ce da wahala a iya shawo kan yaƙin da ake fafatawa a ƙasar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Kuma dalla sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. 'Yan bindiga sun dirarwa mai martaba Sarkin Kagarko Alhaji Sa'ad Abubakar da ke jihar Kaduna ta Najeriya, inda suka yi awon gaba da 'ya'yansa guda tara da suka hada da jikokinsa da kuma wasu mutane na daban. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun kuma sace amaryar sarkin, wadda daga bisani ta gudu daga hannunsu tare da komawa gida, kamar yadda waɗanda suka shaida lamarin suka bayyana. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai farmaki ne da misalin ƙarfe 11:30 na safiyar Litinin. Haka ma bayanai sun ce 'yan ta'addan sun kashe wani makiyayi a ƙauyen Kuchimi, sannan suka wawure kayayyakin aƙalla shaguna bakwai a ƙauyen Janjali a ƙaramar hukumar Kagarko a yayin komawarsu rugarsu. Kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata ce komai ba dangane da sabon farmakin. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar sake waiwayar harajin shigo da kaya daga ƙetare a matsayin wani ɓangare na tsara dokar harajin gamayyar kasuwanci a Afirka. Lamarin ya sa ta yi ƙari a kan haraji ga ƙasashe masu shigo da shinkafa da alkama da barasa da sauran hajoji guda 189. Sabon ƙarin harajin na shekara ta 2023 dai ya daga cikin harajin shinkafar da ta haura kilo 5, inda za a biya harajin kaso 60 cikin 100 saɓanin kaso 50 cikin 100 da ake biya a baya. Sannan shigo da alkama da fulawar cincin za a biya kashi 70 cikin 100, akasin kashi 50 cikin 100 da ake biya a baya. Ministar Kuɗi da Tsare-tsare Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ce ta bayyana hakan, inda ta ce wannan shine zai ba da tabbacin tabbatar da sabuwar dokar ECOWAS ta shekara ta 2023 ta ƙarin haraji a kan kayan da ake shigo da su daga ƙetare zuwa Afirka. Zainab Shamsuna Ahmad ta ce an yi ƙarin harajin ne akan shinkafa da alkama da taba sigari da barasa da sauransu. Ministar ta ƙara da cewa sabuwar dokar ƙarin harajin ta haɗa da har da ƙasashen da suke shigo da kaya a karon farko zuwa ƙasashen Afirka, kuma ana sa ran dokar ta fara aiki tun a 1 ga watan Mayu na shekarar nan da muke ciki. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Litinin ta yi watsi da ɗaya daga cikin ƙararraki biyar da ake ƙalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da aka gudanar na 25 ga watan Fabrairu. Kwamitin alƙalai biyar na kotun ƙarƙashin jagorancin Haruna Tsammani ta yi watsi da ƙarar bayan lauyan mai shigar da ƙara ya sanar da janye ƙarar. Wannan dai ita ce ƙara ta farko a cikin ƙararraki biyar da kotun ta samu za ta saurara. Tun da farko dai kotun ta tabbatar wa duk masu shigar da ƙara cewa za ta yi adalci ga dukkanin ɓangarori. Lauyoyi kuma a jawabansu sun tabbatar wa kotun cewa lallai su za su ba da haɗin kai matuƙa domin tabbatar da adalci ga kowane ɓangare. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, tsohuwar ministan harkokin wajen Sudan Maryam Al-Sadiq Al-Mahdi ta ce tana da shakku kan yiwuwar ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su iya cimma sahihiyar yarjejeniyar tsagaita wuta saboda rashin yardar da ke tsakaninsu.
A hirar da aka yi da ita, ta ce jami'an da ke goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir suna ƙoƙarin tabbatar da cewa yaƙin da sojoji ke yi da dakarun RSF ya ci gaba. Miliyoyin mazauna Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan, na ci gaba da fuskantar matsaloli da kuma ƙarancin abubuwa na amfanin yau da kullum. Yaƙin ya sa kamfanonin wayoyin hannu da intanet garkame ofisoshinsu saboda rashin man fetur. To, duka duka labarun kenan. A madadin waɗanda suka tallafa har labarin suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.